Ba mu yarda ba mu buɗe iyaka saboda waɗannan mutanen suna nan suna neman su kawo mana hari da 'yan ta'adda. Mutanen Nijar da 'yan kasuwar mu da 'yan kasuwar su kuka su kuma abu bai yana kenan. Wannan abin yana hannun shugabansu, shine gobe da sahi in ya ce waɗannan mutanen su bari su tafiye su, wannan kukan yi jiyo ma mun buɗe.
Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine kenan a daidai lokacin da yake mai da martani dangane da matakan da shugaba Patrice Talon na ƙasar Benin ya ɗauka a kan jamhuriyar Nijar, waɗanda suka haɗa da hana fitar da kayan abinci daga jamhuriyar Benin da matakin hana lodin ɗanyen mai da Nijar ke shirin fara fitarwa ƙetare daga tashar jirgin ruwan Seme. Kuma dai gwamnatin riƙon ƙwaryar jamhuriyar Nijar ta maida martanin ne bayan da shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya ɗauki matakin hana lodin ɗanyen man fetur ɗin Nijar ɗin da ke shirin fara shigarwa kasuwannin duniya a tsakiyar watan nan na Mayu. Matakin rufe iyakar da Nijar ta ɗauka duk da ɗage takunkumin ƙungiyar ECOWAS ya sa shugaba Patrice Talon tsaurar matakai a matsayin martanin da ke hangen tankwaso mahukuntan Nijar su canza ra'ayi. Wanda kuma tun a washe garin taron shugabannin ƙungiyar yammacin Afirka da ya gudana a Abuja a watan Fabrairun shekarar 2024 ne an da ta janye takunkumin da CEDEAO ta ƙaƙabawa Nijar. Hukumomin mulkin sojin ƙasar a nasu gefe suka rufe iyaka da Benin saboda dalilai na tsaro, matakin da shugaba Patrice Talon ya nuna rashin gamsuwa da shi, amma Firaminista Lamine Zeine ya jaddada cewa suna da hujjojin da ke gaskata hasashensu.
Kasan da sai a mana maɗin ɗimi ko? To yanzu Allah ya taimake mu da sabbin abokanmu mun kai inda za mu riƙa hango abin da ake ko ba gidanmu ba. To dalilin da ya sa muka ce to a yanzu ba mu yarda ba mu buɗe iyaka saboda waɗannan mutanen suna nan suna neman su kawo mana hari da 'yan ta'adda. Mutanen Nijar da 'yan kasuwar mu da 'yan kasuwar su kuka su kuma abu bai yana kenan. Wannan abin yana hannun shugabansu, shine gobe da sahi in ya ce waɗannan mutanen su bari su tafiye su, wannan kukan yi jiyo ma mun buɗe.
Haka kuma Ali Lamine Zeine ya yi ƙarin haske dangane da takardun yarjejeniya da ke tsakanin jamhuriyar Nijar, ƙasar China da kuma jamhuriyar Benin ɗin.
Akwai takarda tsakanin gwamnatinmu da nasu da ya haramta musu ɗaukar matakan da zai sa wannan manya guda. Akwai takarda tsakaninsu da su da mutanen China, inda gwamnatinsu mutanen China suka yi musu takarda suka ce to mun san duk akwai wannan takardun, yarjejeniya ya fi 10, muna son ku ƙara bamu ƙwarin gwiwar da za a ce ko me zai zo ba za ku tsaida ba. Suka ba da amsa, akwai takardar tana nan, kuna so zan ba ku duba. Amma duk da haka mutanen nan, shi shugaban nasu ya fito ƙarare ce ba zai bari ba wannan mai a ɗora shi bisa ruwa sai mun buɗe iyaka.
A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne gwamnatin jamhuriyar Benin ta aikewa jakadan China a Kwatano takarda domin sanar da shi cewa ƙasar ba za ta bar tankoki su ɗauki ɗanyen man da Nijar ke shirin fitarwa ba zuwa ƙetare. Kwana ɗaya da ayyana wannan ƙuduri, shugaban ƙasar Benin Patrice Talon a hirarsa da tashar talabijin ɗin ƙasar ya yi ƙarin haske kan wannan lamari, yana mai cewa ya rubuta wa mahukuntan Nijar takarda don sanar da su cewa Benin ta buɗe iyaka, amma ba a tanka masa ba. Haka kuma ya turo da ministan harkokin waje akan buƙatar farfaɗo da hulɗa tsakanin ƙasashen biyu, nan ma babu amsa. A saboda haka ya zama wajibi jamhuriyar Benin ta ɗauki mataki a matsayin martani. To shi ma dai ga Patrice Talon ɗin da bakinsa.
Nous, nous sommes même actifs dans le rétablissement de la coopération avec le Niger. Et là-bas, on n'a pas de réponse.
Wannan dambarwa dai ta kunno kai a washe garin juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar, wanda ya yi matuƙar taɓarɓarar da hulɗa tsakanin hukumomin Nijar da na makwabciyar tata, jamhuriyar Benin. Ta Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.